Ya shugabana, ina son ka yi min izini in tunkari wannan maƙiya Allah.
Abbas.
Ya baffana, ba za ka yi wani abu don ka samo mana ruwa ba? Ƙishirwa za ta kashe mu.
Ya Sukaina, ba na abin ɗiban ruwan. Na maki alƙawari, insha Allah yanzu zan kawo miki ruwa.
To kamar yadda ake gani dai gashi Abul Fadl Abbas ya yi wa Sukaina alƙawarin ruwa.
Zai soke shi da gaskiya.
Dan gyara shi kaɗan. Malam Alhaji, ɗan gyara.
Ya ke rai, yanzu kina ganin zan iya shan ruwa? Na bar Imamu Husaini da yara ƙanana da matansa suna ƙishi na ruwa? Wallahi ba zan taɓa shan ruwa ba, har sai shugabana Imamu Husaini ya sha ruwa, na shayar da Sukaina tukunna ni na sha.
Kai. Kun tare a bayin Allah.
Salam. Ya ke rai, kar ki ji tsoron maƙiya, ki kasance mai albishir ga rahama irin ta addinin Islama da manzon Allah.
Kai, kai, ku buɗe ruwa. Kar ku bar shi zuwa ga wani Hussein da ruwan nan, in suka je za su yi nasara a kanmu.
Wa Hussein!
Kun yi shishigi ya ku masharranta, kun saba wa addinin musulunci. Kun zama tsinannu la'anannu bisa aikin kuka aikata. Ya Allah, ka gani sun yi kyau a maza haka. Ya Allah, ka ba shi haka irin wanda ka ba ta Abu Talib ya riƙa tashi a cikin mala'iku. Ya Allah, na ce mai girma wanda sai duk wani shahidi ya yi ya samu daraja yau. Ya Abbas, me yasa kake sauke kanka a cinyata?
Ya shugabana, ina tausaya maka, musamman in na tuno za a maka kisan gilla. Za ka nemi wanda zai taimaka maka amma babu. Ballantana ya ɗora ka a kan cinyarsa domin ya rage maka raɗaɗin na rana na wannan sahara. Wannan dalilin ne ma ya sa ya fi mun na kwantar da kaina cikin wannan rana kafin kai ka sha zafin ranar, gwara ni na riga ka sha. Ya shugabana, ina neman alfarma a gare ka guda biyu. Bayan na cika, a kai ni masallaci gawata. A kai ni masallaci. Ina jin kunyar haɗuwa da kaina, domin na mata alƙawari zan kawo mata ruwa. Ko bayan shahadata ina jin kunyar na ga idanta. Alfarma na biyu kuma, idanuwa na sun cake min shi da kibiya. Ba na kallo. Ɗayan kuma ya cika da jini. Ya shugabana, ina roƙonka da ka share min, domin tun da na zo duniya kai na fara gani. Ina so ya zama to a ƙarshen rayuwata ya kasance kai na fara kallon fuskarka. Kuma ina neman alfarma ɗaya, kar a bari kai na ta ga gawata, saboda za ta shiga damuwa, saboda ka san irin soyayyar da take tsakaninmu da ita.
Ya Abbas, zan cika maka wannan alƙawura naka. Ni ma ina da wata alfarma da nake so ka ba. Ka kira ni ɗan uwanka. Saɓanin yadda kake gaya min tun tasowarka da cewa shugabanka ya Abbas.
Husaina!
Wa sallallahu ala.